الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake tara mu a wannan maraice na Juma'a wanda muka saba karatu a cikin littafin Jami'ar Ulum wal Hikam. Mun kwana a hadisi na 18 a gaba ta ƙarshe ta hadisin. Hadisin na da gaɓoɓi guda uku: Ittaqillaha haythu ma kunta, wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. To wannan na uku, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wanda ya shafi kyawawan ɗabi'u, a cikin shi muke har mun kai shafi na 218. Muna jin cewa wannan jumloli wasiya ce ma'aiki yake ma kwana da su Mu'az sadda zai tura su Yaman, yake ba su wannan gwalagwalan nasihohi don su riƙe su su zama guziri. Domin duk sadda za ka yi tafiya, baya ga guziri na abinci, to kana buƙatar kuma khairu zadi, wanda shine attaqwa. Shi yasa ya ce masa ittaqila haythu ma kunta, inda duk ka samu kanka ka lazimci tsoron Allah. Sannan in kuskure ya samu ka tuba, sannan ka yi mu'amala da mutane da kyawawan ɗabi'u. Su wannan kyawawan ɗabi'u mun ji dogon sharhi da malam ya fara a darasin a sati da ya gabata, cewa hasali ma an nuna muhimmancin kyawun ɗabi'a har ya kai ga ɗaya ne daga cikin abin da ke gaggawa kai bawa zuwa ga rahama Allah, kamar yadda Allah ya ce wa iddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kun ga nan siffofi 'yan aljanna ake lissafawa, amma ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba duk rukunan musulunci. Sai aka kawo ɗabi'u kyawawa don a nuna ma bayan ka tsare rukunai, to kyawawan ɗabi'un nan na ƙara gaggautar da samar da rahama gare ka. To in kuka zo za ku ga ga faƙara ta biyu nan, bayan an bar tsakiyar shafi gefen ƙasa, nan ne za mu tashi. Kun ga gurin? In mun dage kila mu gama hadisin a yau, bayan watanni muna cikin shi. Wa qad ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam husnal khuluqi akmala khisal al-iman. Kun ga gurin? Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sanya kyawun hali ɗaya ne daga cikin manyan azuzuwan imani. Kama kharaja Imamu Ahmad wa Abu Dawud min hadisi Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Alaihi salam yake cewa mafi kammaluwar muminai a imani shine wanda ya fi hali na ƙwarai. Ashe kada a lissafa ɗabi'u na ƙwarai ka ce kai ba ka ba su ba su ba ka, kamar imanin ka kake nuna bai zama mafi kamala ba. Dimo halayenka suka yi muni, kuma haka ake samun imaninka yana ƙasa. Kuma duk lokacin da halayenka suka fi kyautata, kuma a sannan imaninka ya fi kammaluwa. In yana ƙasa a hali na ƙwarai, to imanin ma yana ƙasa. Domin Allah ya nuna imani ba wani abin ba ne wanda bai motsawa, ba constant ba ne, yana ƙaruwa yana raguwa.
Wannan hadisi ya ce wanda imaninsa ya fi kammaluwa, ya fi zama complete package, shine wanda halayensa suka fi kyautata. Akan haka sai ka auna ka gani, in wani ya fi ka yawan sallah, ka fi shi hali mai kyau, sai ka fi shi imani. Kuma duk sadda ka fi sauran bayi imani, to duk sadda ka fi zama yardajjen Allah, Allah ya fi son ka fiye da kowa. Bal manzon Allah ma ya ce, mai son ya fi kusanci da ni gobe ƙiyama, to shine wanda ya fi kyautata halayensa. Kenan muna buƙatan gwagwarmaya, yadda na gaya mana a sati da ya wuce. Na ce mana hali mai kyau akwai jibilli wanda natural ne aka halicce ka da shi, akwai iktisabi wanda kai ne kai gwagwarmaya har ka ɗabi'untu da shi. To in baka da jibilli, ba a halicce ka da shi ba, to kai gwagwarmaya ka samu iktisabi. Misali, akwai wani wanda za ku ga ba aya ba hadisi, shi mai haƙuri ne, haka yake, ba wani wanda ya kwaɗaitar da shi haƙuri. In ma ka ga dama ma ka ce haƙurin wani haka man ma ya yi yawa, kowa ma ya raina shi. Amma ka ga wani, wallahi wani ƙarin kurama ne, barkono kenan, kana taɓa shi za ka san ka taɓo wuta. To in haka kake kai, sai ka zo sai kai ta training kanka haka koyi haƙuri. Kaka ce a ni Allah bai yi ni mai haƙuri ba, saboda haka kan maka kakka zo kusa da wallahi za ka san ni kowa. A'a, ka daina gaya ma kanka mummunar ɗabi'a. Ko baka da haƙuri ka koya. A wancan satin na gaya mana gaskiya hali ne na ƙwarai. Ya ce alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albir wal bir yahdi ila aljanna wa la yazalu rajulu yasduq wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Dan ka gane ana koyan hali na ƙwarai, ba wai haka kake zama ba a matsayin kawai ni tunda Allah bai ban ba ba zan nema ba. Yace ina horon ku ku zama masu gaskiya, domin gaskiya alama ce ta mutumin na ƙwarai wanda ya kai bir, ma'ana wani aji na ƙoli na daraja a biyayya. Ya ce mutum ba zai gushe ba yana kwatanta, kun ga wannan shine training, yana kwatanta gaskiya har ya samu an sa sunan shi a fadar Allah a sunan Siddiq, mai gaskiya. To a haka in ya riga ya kai shi kenan, gaskiya ta zama ɗabi'arsa, ta zama jinin jikinsa, ta zama mu'amalarsa. Ko da dabba zai yi mu'amala gaskiyan nan zai, dan bai iya ƙarya ba, bare ɗan adam. Amma kun ga yanzu da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasar, an ce har environment ma na taimakawa. In ka samu kanka tsakiyar maƙaryata, a hankali sai ka zama maƙaryaci. In ka samu kanka tsakiyar maha'inta masu cin amana, kana ɗan kwatanta, kana ɗan kwatantawa, saura kuma na ganin ka sakare, ƙarshe ba kai za ka yi rinjaye a kansu ba, su za su rinjaye ka, sai kai ma ka zama maha'inci. Yanzu me muke fama da shi a ƙasanmu? Kowa ya gani. Ku tuna hadisin Ibn Lutubiyya wanda Humaidin Sa'idi ya ruwaito cewa Annabi Rahma ya aika wani bawan Allah zuwa je ka amso dukiyar Baitulmali daga unguwa kaza ka kawo. Da ya zo sai ya ce wannan wanda kuka aike ni ne, wannan kuma suka ce na ɗan sha ruwa a hanya, ko shi ga mai ƙoƙari. Dan kun san wani ba zai faɗi ba cewa zai ma ko ruwa ba su ban ba, nan a tsunkulo a bashi. To ya ma yi gaskiyar fa, amma an daɗe ba a ga hushin ma'aiki ba irin ran nan. Huskar shi ta canza saboda ɓacin rai. Yake cewa mu tura mutane wani assignment sai su dawo cewa wannan wai aka ban, wannan kuma wanda kuka sani ne. Da mutum ya zauna gidan uban shi da gidan uwar shi zai samu wannan abin, za a tura mashi shi. Ƙarshe ya nuna ɓacin ransa.
Ya ce wasu za su zo ranar ƙiyama da raƙumi ɗauke a ka yana kuka, wasu da saniya ɗauke a ka, wasu da tunkiya ɗauke a ka. Saboda haka ya ce man ghashana falaisa minna. Ƙarshe ya siffanta wannan rishwa ɗin a matsayin wani abu mai muni, kuma ya yi ƙoƙarin tsawata masu sahabbai a kan irin wannan. To yanzu in ka zo wannan zamanin ka ce ba za ka ci rishawa ba, ka gaya min ina za ka, a ina za ka yi mu'amala, kuma da wa za ka yi? To shi ya sanya ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi kammaluwa a imani daga muminai. In kana neman shi, kada wani ya ce ma imani a zuciya yake, amma ga shi ɗan iska a halaye. O'o, in za ka nema to ai imani yana da wasu alamomi. Ma'aiki ya bayyana wannan dan kan ma wani ya yi ma ko wannan ya ce hali na ƙwarai adres ne da yake kwatanta maka imani in ka ga hali na ƙwarai. Wa kharrajahu Muhammad bin Nasr al-Marwazi wa zada fihi wa innal mar'a la yakuna mu'minan wa inna fi khuluqihi shay'an fayanqusu dhalika min imanihi. Alaihi salam a wannan ruwaya ya ce a ƙarin Imam al-Marwazi kamar yadda muka ji, ya ce mutum zai iya zama mumini, amma sai ka samu wani ɗan hali mara kyau da yake da shi, sai ya zan imanin nasa ya tauye daidai gwargwadon wannan kuskure. A nan ya kamata ku gane wani muhimmin saƙo a wannan hadisin. Mumini amma halin shi ya na ƙasa, saboda haka sai imanin shi ya zo ba complete ba. A suratul an'ami Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. In ka dibi wannan aya a ƙarƙashin sharhin mai Fathul Majid, yake cewa gwargwadon yadda kake wasa da dokokin Allah, gwargwadon yadda abin ga amnunka yake na ƙasa. Akwai amnu tam yana ga waɗanda suke da imanu tam. Wannan amnu min iqabillah da kuma abin da ya shafi mashakilil haya. Saboda wannan ne hadisi ya ce za a samu mumini, amma saboda mummunan halin shi sai imanin ya zan ba kammalalle ba. To kuma nan zan gyara mana wani abu da mukan yi. In ka samu mai mummunan hali sai ka ce mashi ba mumini ba ne. Kun ga hadisi ya ce mumini ne, amma mai imanin ba complete ba. Kenan za a iya samun mutum mumini amma mai tauyayyen imani. Shi yasa in ka ga mutum da laifi, ka kyamace shi ta ɓangaren laifin, ka so shi ta ɓangaren imani. Don za a iya samun biyu tare da mutum, saboda ba ma'asumi ba ne kuma ba manzo ba ne kuma babu kammalalle a cikin 'yan adam, kowa yana da nashi tawaya. Don haka ka ƙi shi saboda ya miyagun halaye, amma ka so shi saboda yana da imani. In ya yadda wannan mugun hali, ƙyamarka ta tafi. Ya zan yanzu baka da wata matsala da shi, kana ƙaunar shi 100%. Saboda haka ina son wani saboda imanin shi, amma ina ƙyamar shi saboda ƙarya, ko saboda mutum ne mai zamba, ko saboda mutum ne wanda yake da ha'inci, wasu dai miyagun ɗabi'u. To ba za ka yi condemning nashi gaba ɗaya ba. Kan haka yasa kuka ji wasu na cewa wai sun yi mu'amala da kafiri sai ya masu gaskiya, suka yi mu'amala da mumini sai ya masu ha'inci. Don haka sai su koma cewa da mumini gara mai gara kafiri.
Har su zo suna auna maka da irin waɗannan ababe. To sai ake nuna maka duk kyawun ɗabi'a kafiri, matuƙar kafiri ne, to ai bai da akawun a bankin Allah, saboda haka kamar bai rijista ba ma kwata-kwata cikin yabonka. Kuma duk kurakuran mumini still dai ya yi rijista. Kamar yadda za ku ga masu siyasa na cewa ɗan jam'iyyarmu duk kwaca-kwacen shi dai namu ne, kuma wanda ba namu ba duk gaskiyar shi dai ba namu ba ne. To mu ba an ce ne mai rashin adalci ba, amma dai ana nuna maka ɗan uwanka na haƙiƙa shine mumin, ka ƙyamaci kurakuran da yake, kakka goyi bayansu, amma kakka sanya wannan ya sa kamar kana ɗaukar shi kafiri ne, arne ne, kwata-kwata ka riga ka hidda shi daga da'ira. Wancan kafirin kuma kafirin ne, bai imani da Allah ba, amma saboda halaye na ƙwarai kana jin wannan ya fi cancanta na ‘yan uwantaka irin ta imani. Shi yasa Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. To mu ci gaba. Sai ya ce wa kharaja Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah min hadisi Usama ibn Shuraik qala qalu ya Rasulullah ma afdalu ma u'tiya al-mar'u al-muslimu. Suka ce me mafi gwaɓi da falala da girman kyautar da aka ma mutum musulmi kwata-kwata a duniya, wace kyauta ta fi kowace da aka ba ɗan adam musulmi? Kun ga ma'aiki sai ya ce alkhuluqul hasan, hali na ƙwarai, ba kyautar da ta kaita. To nan ba yana nuna maka cewa imani bai kaita ba. Akwai ruwayar da ta ce bayan imani, to ko nan ma ai musulmi suka ce. Kun ga sun riga sun kawo mai imani. To a bayan musulunci to babu wani abu da za a ma mutum kyauta irin hali na ƙwarai, ko fa bai da ko kwabo. Don wani zai ga shi da dai kuɗi aka ce kila da ya fi ganewa. To amma nan kaji ko me aka ba mutum ba a bashi mafi gwaɓi ba da falala irin hali na ƙwarai, kuma ba sawo shi ake ba. Sannan baya buƙatar sai an yi yaƙi a samo shi. Shi hali na ƙwarai kai ne za ka riga ka yaƙi zuciyarka sai ta koma mai hali na ƙwarai. Galibi zuciya ce ke rinjaya, ka san abin ba daidai ba ne, amma sai a biye mata. Muna tare. Wa ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna sahib al-khuluqi al-hasan yablughu bi khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im li'alla yashtagila al-muridu litaqwa an husn al-khuluqi bis-sawmi was-salah. Annabi ya ba da labari cewa da hali na ƙwarai za ka iya kai darajar mai yini azumi, mai kwana sallah. Ya ce ya yi haka ne domin musulmi kada ya lazumci sallah da azumi ya watsar da hali na ƙwarai. Kuma haka muke yau, za ka samu mutum azumi bai masa wahala, amma ya yi gaskiya a kalami ko a mu'amala, shi wahala shi yake gani. Tsakani da Allah, da azumi ka yi ni baka ci ba, da in za ka faɗi faɗi gaskiya, wanne ya fi wahala? La shakka azumi ya fi, amma kana yin mai wahalar kuma ka kasa yin mai sauƙin. To nan wannan hadisin alaihi salam yana so ya gaya mana ne cewa ai ba azumi ba ko sallah, nan fa ba ana nufin na farilla ba, na nafila. To aka ce da hali na ƙwarai lahira sai ka ga samu kanka ka wuce masu azumi, ka wuce masu kwana sallah. Sai ai ta mamaki, mutumin nan fa da wuya ka ga ya sallama nafila, ya sallama farilla, ya ma tsaya nafila. Kuma ko dare ka tashi baccin shi yake. Kuma kullum har azumin nan na Alhamis da Litinin ba kasafai za ka gan shi ba, amma ga shi a gabanmu a lahira.
Me ya faru? Sai ma'aiki yake cewa ya bulugu bi khuluqihi darajatar sa'im alqa'im. Mutum na iya isa da halin shi na ƙwarai ya kai darajar wanda kullum azumi, ya kai darajar wanda duk dare sallah, tare da shi ba haka yake ba, amma halin shi na ƙwarai ya kai shi wannan martaba. Me yasa ya faɗa haka? Li'alla yashtagila al-muridu littaqwa an husnil khuluqi bis-sawmi was-sala, domin kada mai nufin takawa ya shagaltu da azumi da sallah ya kyala hali na ƙwarai. Wa yadhunnu anna dhalika yaqta'ahu an fadliha, ya ɗauka cewa ai in dai ni yadda nake azumin nan ko na ba buƙatar wai sai halina ya zama na ƙwarai, azumi ma ya ishe ni sakamakon lahira, sallar dare ta ishe ni, ba na buƙatar wani kyautata hali. To sai ma'aiki ya ce a'a, kyawun halin nan ma na iya kai ka darajar da azumin bai kai ka ba, kyawun halin nan na iya kai ka darajar da sallar daren ba ta kai ka ba. Amma da za a samu nurun ala nur, ya kuke gani? Kana sallan nafila da yawa kuma hali mai kyau, kana azumin nafila da yawa kuma hali mai kyau. Don haka wani zai ce a to in haka ne ai sai mu watsar da azumin, in haka ne sai mu watsar da sallar dare. A'a, ba a raina maka daga su ba, su ma na musamman ne, amma sai ake so ka haɗa da hali na ƙwarai. Kuma baya ina jin kun ji mai muka yi a sati da ya gabata, cewa kakka ɗauka hali na ƙwarai haƙƙin halittu ne, amma ibada haƙƙin Allah ne. Saboda haka haƙƙin Allah na gaban haƙƙin halittu. Shi yasa ake zaburar da kai ka gane a'a, zai yiwu kai ma Allah kuskure ya yafe ma, amma in ka tai da haƙƙin halittu Allah ba zai yafe ma ba. Ana ganewa? Na'am. Sannan sai ya ci gaba da cewa فخرج الإمام أحمد وأبو داود من حديث عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجات الصائم القائم. Yace mumini da kyawun halinsa zai iya kai darajojin da mai azumi kullum, mai sallah kullum ta dare ko nafila da yawa ya kai, to shi ma mai hali na ƙwarai na kaiwa can. Kaga kana inuwa saboda hali na ƙwarai sai kaga darajojinka na ta ɗaukaka. Wa akhbara anna husnul khuluqi athqalu ma yudau fil mizani. Sannan wani gurin manzon Allah ya ba da labari cewa hali na ƙwarai shine mafi nauyi a cikin ma'aunin lahira. Abinda za ka ga da an sa sai ka ga irin nauyi ya ja. Ga ƙur'ani ya ce man faqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wanda ma'auninsa ya ja yayi nauyi to zai samu rayuwa yardajjiya irin ta lahira. To babu abu mai nauyaya ma'auni irin hali na ƙwarai. Wa anna sahibahu ahabbu nasi ila Allah, kuma mai hali na ƙwarai shine Allah ya fi so fiye da mai yawan ibada ko fiye da wanda ba shi ba. Wa aqrabuhum minan nabiyina majalisan, kuma shi zai fi kusa da annabawa gobe kiyama. Da an aje annabawa to next to them shine masu hali na ƙwarai. فخرج إمام أحمد وأبو داود والترمذي من حديث أبو الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق. Ba abin da za a auna, za a ɗora a ma'aunin lahira ya ja da ƙarfi da nauyi irin kyawun hali. Wa inna sahiba husnul khuluqi la yablughu bihi darajata sahibi sawmi was sala. Yace mai hali na ƙwarai zai iya kai zuwa ga darajar mai yawan sallah da mai yawan azumi. Wa kharaja bin Hibban fi sahihihi min hadisi Abdullah bin Amr an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: ala ukhbirukum bi ahabbikum ila Allah wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamati? Qalu: bala ya rasul Allah.
Cewa in ba ku labari da wanda Allah ya fi so kuma ya fi kusa da ni gobe kiyama a majalisa? Suka ce muna son jin waye wannan ya manzan Allah, kowace sifa ce. Kala ahsanukum khuluqa, manzan Allah ya ce wanda ya fi hali na ƙwarai a cikin ku. To kun ga wani har kwatance ake yi da mugun halinsa. In an tashi kwatance ba za a gane shi ba sai an faɗi mugun halinsa, sannan a ce ha na gane, ok, ai da ka faɗi kawai sai na tuna shi, da ya cije ka nema ya taɓa cizo na. Kaga mummunar shaida kenan. Wani ma gawar shi za ta wuce a yi ta wannan guri kam za a gamu da Allah akwai matsala. Wallahi kwata-kwata bai da daɗin sha'ani. Duk wanda ya mu'amala da shi zaka ji da Allah ya isa take karewa. Ba wanda za su yi mu'amala ta ƙare da kyau. Ina ga sati da ya gabata na bayyana muku akwai wanda in ka fara mu'amala da shi wani ya hango zai ware ka gefe ya ce kai ka san wayewa ne? Ai wane da kake ganin shi sunan shi ga tsoho hitar rabo, ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Haka kada ka yi, kada ka saki. Ana duk tsohon da ya yi mu'amala da shi to ai dama tsoho ya kusa wucewa, don haka dai hitar rabo ne, duk abin da ya tafi ya tafi, ba ranar dawowa, bai da lokacin da haka zai faru. Amma in ka ga bako da shi to bakon dan bai san shi ba ne. An gari ko to ganganci ya yi, in dai har ya san shi ya yi mu'amala da shi to ya yi ganganci. وقد سبق حديث أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أكثر ما يدخل الجنة تقوى الله وحسن الخلق. Cewa abin da ya fi yawan kai ɗan aljanna aljanna shine tsoron Allah da kyawun hali. Kun ga wannan hadisin ya haɗa biyu, ittaqillaha haythu ma kunta, sai ya ƙare kuma wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wa kharaja Abu Dawud min hadisi Abi Umama an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ana za'imu baitin fi a'la aljannati liman hasuna khuluquhu. Alaihi salam yake cewa na baima ɗayanku assurance da gida a martaba ta ƙoli cike da capacity inda ya kyautata halinsa. Ana za'im, har cewa ni na baka assurance tabbas za ka samu wannan matsayin in dai ka kyautata halinka. Wa kharaja Tirmidhi wa Ibn Majah bi ma'anahu min hadisi Anas, su ma sun kawo wannan ruwaya. Wa qad ruwiya an salaf tafsir husn al-khuluqi fa an al-Hasan qala, kamar malam ya gama kawo mana falalan hali na ƙwarai, ya gama koɗa mu, ya gama zaburar da mu, to yanzu sai ya tambaye ka meye hali na ƙwarai. Ana ji? To sai ya zo daga fassarar masana masu ilimi masu tsotsowa daga mishkatin nubuwa, ba wai kawai molanka ba, a samo abin daga tushe na wahayi. Don haka suka shiga fassara hali na ƙwarai, ku zo mu bi su. Hassan al-Basri yake cewa husnul khuluqi al-karamu wal bazalatu wal ihtimalu. Abu nawa? Uku. In ji Hassan al-Basri ya ce hali na ƙwarai shine ka zan mai karamci, ka zan mai bayarwa, ka zan mai dauriya. In ka haɗa waɗannan kana da hali na ƙwarai. Ai mun gane karimi. Karimi ba yiwuwa kai hudda da shi ka ce asha, ka ce tir, ka ce kada Allah maimaita. Zai wahala, sai dai in ba da karimi ka haɗu ba. Shi karimi ko da haƙƙinka ya tashi baka sai ya ƙara nuna karamci. Akwai abin da za a baka, karamcin da aka yi maka wajen baka abin sai ya fi shawwaƙar da kai da ɗokantar da kai da girmama abu. So shi karimi shine mai kyawun hali, karimi kuma mai bayarwa. Kenan ba a taɓa haɗa hali na ƙwarai da rowa. Kamar ma duk inda ka zagaya ka zagayo, to kishiyar rowa shine hali na ƙwarai. Kuma ma mutane yau in ka ji ana wane ai wane alhamdulillah, kai ka san ya ji su ne.
Amma duk ƙwanƙe ƙuƙir ƙwantali da ƙyar, ina tabbatar ma ko riga wuyan shi dan dai kawai haƙuri ta, ai akwai matsala. Rowa matsala ce. Shi fa rowa in ta yi zafi, mutum hakkankin kanshi da kanshi yake ƙyamar kanshi. Na taɓa ba ku labarin wani bawan Allah a wajen Kuyallo. Mun je wa'azi, aka nuna mana gidan shi, aka ce shi ne sarkin noma a wancan fa lokaci. Wannan ina gaya muku 90s ne. A gidan nashi da aka nuna, aka ce tun kafin a samar da takin zamani mai ƙarfi can bayan zamanin Shagari fa, to tun sannan yana yin buhu 1000, buhu 1000 na hatsi da takin gargajiya, buhu 1000, amma ba a san shi da zakka ba. Kuma baƙar rowar shi ta sanya baya da kowa kusa da shi. Ɗan shi ma da ya ga ya ɗan taso sai ya ce, "Kai, wahala ne na nema, ga wata ga yauna can, je kai ma ka wahala." Haka ya fidda shi gidan. To shine a lokacin Wazobiya ita ce farkon manyan kuɗi na Najeriya, yanzu ita ce naira 50. To sannan ita ce high denomination wanda babu sama da shi. Ya sai da hatsin shi, sai ya sa kuɗin a buhu na garara fa, a lokacin ake amfani da shi, ba wai buhu na leda ba. Ya je kuma a ƙasa ba ko ice, ya jera su, sannan ya sa tubali da tubali, ya yi masa ɗan akurki kamar kaji, kuma ya yaɗa ko'ina, ya hana duk iyali zuwa wajejen wannan akurkin. Rashin lafiya ta kama bawan Allah nan, aka kai shi asibiti. A lokacin aka ce likita ya ce sai an kashe naira 150 ya samu lafiya. Ba lafiyan nan ya ƙyalla ido ya ce, "Likita, wallahi sai dai a kuɗinka, sai dai a kuɗin likitan, naira 150, amma ba dai kuɗin shi ba." Aka ce ƙarshe ciwon da ya kashe shi kenan. Aka zo aka tona wannan akurkin da ya yi na kaji, aka ce an ga yana kulawa da gurin, a ga menene, tunda bai da rai yanzu babu wanda zai hana. Ana tumɓukiya sai aka samu ashe kuɗi ne ya yi ma wannan, amma duk sun yi suri. Kun san suri? Sun yi irin gara ɗin nan ta yadda babu damin da zai amfana, kowanne aka taɓa sai ya ruguje. Idan kana fassara rowa sai ka ga ba ciwo ne ma dai za ka fassara abin, ya wuce wai ka ce wani abu wanda yake wai wayau ko dabara, ciwo ne. Da haka kun ga bai ci ba, bai ba wani ya ci ba, kuma an yi goma ba ɗaya, shi kuma bai rayu ba, duk ƙanƙame su da ya tafi ya ba su. Ko lokacin da aka nuna mana gidan shi, kusan gidan ya sha bamban ta hanyar irin shafen ƙasa da ake yi na zanen yatsu da jan gargari. Allah ya raba mu da ruwa. Wa qad ruwiya an salafi tafsir husnul khulqi, fa an al-Hasan qala: husnul khulqi al-karam wal badalatu wal ihtimal. Karamci, kyauta da daure cutarwa ko dauriya umuma. Dauriya, za ka ga wani bai da dauriya ko alama, ɗan abu kaɗan sai raki, sai wash-wash, sai wayo. To wanda yake da hali na ƙwarai yana da sauƙin ka ji ƙorafi daga bakin shi, akwai dauriya. Ba a ce ba wai ka bar haƙƙin ka ya rinƙa saraya saboda wai a ce ma kana da dauriya. Ka yi da dauriya inda ya kamata a daure. Amma ta'affuf da kake yi, kaka ɗauka kai kaɗai ke cikin problem. Kawai jama'a sun yi shiru ne, in wani ya fasa ma cikin shi za ka ji ka, ai wallahi a shafa fata a tashi. Ina ga kun ga Hausa literature, adabin Hausa, Malam Abubakar Imam a littafin shi na Magana Jari ya kawo wani ya zo ya ce ma mai gari, "Wallahi na gaji da rayuwar nan, ni kawai a kashe ni."
A kashe ni, rayuwar ta yi tsanani. Wani can gefe sai ya ce, mai gari, da Allah kada a kashe shi da kayan jikin shi, a cire min ɗan walkin nan da yake saye da shi na. Ya ce, tab, na ga wanda ya fi ni, na fasa. Kenan surutu kake na matsalarka, in wani zai fasa cikinsa sai ka ji kawai kai dai taka ka sani. Amma mutane na da dauri yadda baka sani ba, shi yasa kake ganin. Don haka ake cewa ma ka zama inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, matsaloli na da damuwa ta ni kawai Allah nake miƙa musu, amma na gefe na yayi kaɗan da ya ji ta baki na game da abin da Allah ya ɗora ni akai. Na daure ina tare da abina. So ba a son yawan ƙorafi, ba a son yawan raki, ba a son yawan wash-wash, ko ciwo kake, bare kuma zuwa gaya ma jama'a. Irin yadda za ka ga wani ɗan nakasashe ya tashi yana nuna jama'a, kun san ban da kowa sai ku, ku ga yadda Allah ya da ni, kamar so yake ya ce Allah ya min rashin kirki, ku za ku yi man kirki. Har yana ganin wannan na ƙasa kamar wani kamfani ne Allah ya buɗe masa, alhali da zai daure ya san tanajin Allah, ₦20, ₦10 da mutane za su ba shi, me za ta yi akan abin da Allah ya aje masa? Don haka hali na ƙwarai, ku kiyaye, akwai dauriya cikinsa, ba yawan raki ba. Wa an sha'bi qala husnul khuluqi albazala wal atiya wal bishrul hasan. Nan ya ƙara ɗaya, ya ce bazala miƙawa, atiya kyauta, Bishir sakin huska, Alhassan na ƙwarai. Akwai sakin huskar da za ku ga kwanciyar ɗaukar rai yake yi, matsiyaci ne, yana wannan fara'an ne don ka ba shi dama. To aka ce ba irin wannan sakin huskar ba. Akwai sakin huskar yaƙi bai kai zuci ba. A'a, yadda ka saki huskar ka har zuci haka kake in shira'i sadar, yadda wanda ma ya ganka zai ce ka jiwa na kamar bai da wata matsala, amma ka yi dundun kama an ɗauke wuta a daren da ruwa ya sauka, sai a ce me ya damuwa ne, shi ko fara'a bai yi. Don haka ya ce albishir Alhassan, sakin huska na cikin hali na ƙwarai. Wani ma na cewa in ka lura rana fara'a take, farin wata fara'a yake, bishiya fara'a take, hakanan in ka dibi iska fara'a take. Kai da wani dalili za ka haɗa fuska? Da halittun Allah na fara'a, kai dundum. Kuma ma wannan haɗa fuskan zai sa wani abu ya canza ne? Dan Allah da ka haɗa fuska sai farashin mai ya dawo ₦100. Wani za ka ga kamar yana nuna irin abin nan kamar za a yi kokawa da shi, ko ina kawai turnuƙe yake, ko ba abin da zai canza. Aka ce ɗan uwa saki huskar ka ma ɗan shakata da walwalarka, amma ka haɗa huska. Idan da za ka hita kasuwa sai ba kai ciniki ba, tsakaninku da Allah in ka haɗa huska ciniki zai zo? To me amfanin haɗa huskar? Kuma mai haɗa huskar zai canza? Haka nan muƙaddara ɗanka ne ya faɗi jarabawa, sai ka fito banex huskar ka murtuk, shikenan sai a dawo a ce a yaronka ya yi nasara. Haɗa huskar nan zai sa yaron ya wayi gari a matsayin ya ci jarabawa? To duk sai ka ga gaba ɗaya kai ne ke asarantuwa da wannan haɗa huskai, amma babu wata riba cikin shi. Ko bare haɗa huska ma wanda yake ƙarƙashinka. Kun san waninmu in ya ga wanda ya fi ƙarfin shi sai ya ta fara'a irin wacce take ta ƙarya, amma in waɗanda suke ƙarƙashin shi ne suka zagaye shi, in ya haɗa huska kai ka ce gaba ɗaya zai ƙuliƙulin kubura da kowa.
Wannan hadda girman kai cikin haka. Me yasa kake fara'a a gaban wanda ya fi ka, kake haɗa huska a gaban wanda ka fi? Wani an ce yana haka ne don kan wani ya roƙe shi wani abu. Saki huska, wake son komai hannunka? Menene dan ka saki huska? Wai kada a ga ƙofa, amma ɗan kawo wani cappa gare ya murtuk. Aka ce sakin huska na daga cikin kyawun hali. Yanzu mun samu abu biyar ko huɗu: miƙawa, dauriya, sakin huska. Muna da uku, wancan ya maimaitu. To mu ci gaba. Wa kana sha'abi kazalika, shi ma Imamu Sha'abi kamar wancan na Hasan al-Basri yana da wannan ra'ayin. Wa an Ibn Mubarak, shine Abdullahi bin Mubarak, qala huwa bastul wajhi. Shi Ibn Mubarak ya ce duka hali na ƙwarai ya tattaru a sakin huska. Kuma ku ji ba ku gani, wani ba inda yake haɗa huska sai ya shiga gidan shi. Shi wai ka a raina shi. To iyalin ka wani haɗewar huska za ka yi musu? Wani raini ne ya rage? Macen da ta ganka a yanayin yadda kai kanka ka san ba za ka iya hita gaban kowa ba. Shi yasa duka gama kallon ka suke dai sai a hankali, amma ba wata barazana cikin abinka. Yau kai awa an ce ku yi haƙuri, akwai ɗurfa da ake kawowa ta Bawa Jangwarzo. Ya hito da mayaƙa barade, sai suka zo bakin ƙofar gida, ana ta koɗa shi. Sai ya shiga gida ya sallama, sai yake cewa, in gani ni baki ɗauke ni da leƙa ki ga yadda mazaje ke girmama ni. Ta ce kaɗai ka fita wajen su yadda kake zuwa wajena, ka ga in za su ƙara girmama ka. Ba su ƙara kallon ka da wani abun ga, saboda su ma ba su ganka yadda na ganka ba ne. Akan haka za ka gane to wacce haɗa huska ya kamata. In za ka saki huska, ka saki huska, a yi sha'ani, amma ba dai haɗa huska ba. Shi sa na Aisha ta ce wasan da ma'aiki yake yi da mu, ka ce kwata-kwata ma kamar ba mu ma kai ga zama ƙannan shi ba, a irin ka ce sa'o'in juna muke. Ka ji ba fa shekara 40, ita kuma tana ƙasa da shekara 15, ko ka ce shekara 18 misali. Ai kaga ba ma za ka iya haɗawa ba. Amma ta nuna mashi wani abun wasanta, ta ce doki ne mai fiffike. Ya ce Allah sarki Aisha, wannan kuma shi kuma ta ce ka san fa Annabi Sulaiman, baka san Annabi Sulaiman na da doki mai fiffike ba? Ina ka san wani abu ba daga ma'aiki ba? Wai shi take ba labari. Na'am, daga nan ya ce huwa bastul wajhi, shine sakin huska. To zaka ga in ka saki huska da iyalinka, za ka yi ta jin abin da inda ka haɗa huska ba za su samu ƙofa bare su gaya ma. Wa bazlil ma'rufi, da kuma ƙoƙarin kyautatawa. Wannan kyautatawa ma'ruf an batta ne a matsayin abin da duk zuciyarka take kiran shi kyautatawa, ta ka rinka kamantawa, shine hali na ƙwarai. Wa kaful adha, kuma duk yadda za ka yi kakka yadda cutarwarka ta taɓa wani. Duk wani abu cutarwa, to ka kange shi daga ya taɓa wani. Kun ga ko kallon banza ne cutar da wani za ka yi, to kakka yadda wannan cutarwa taka ta kai gare shi. Wasu ila Salamu bin Abi Muti an husnul khulqi fa anshada. Akwai wani sha'iri, aka tambaye shi meye kyawun hali, sai ya rera wannan baituka, ya ce tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan. Za ka gan shi in ka zo gare shi, fuskar shi na sheƙi, tana fara'a, tana walwala. Kuna jina? Da ka zo ka same shi, za ka gan shi cikin fara'a da walwala da maraba marhabin. Ka annaka tu'tihi alladhi anta sa'ilu, kamar kai ka zo bashi, amma kai ka zo nema gun shi, amma murnar shi kamar kai ne ka zo ka kawo masa.
Mu za mu iya badawa, amma huska murtuk Allah shi. Wallahi na ga mai kuɗin da yana a jikin benen shi akwai irin ɗan wurin shakatawan nan mai kama da ka fito ɗan korido, to sai ya yi shi ya ɗan haska tsakar gidan shi. Don haka in zai ba mutane kuɗi nan zai zo sai ya wurgo haka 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 cikin yanayi na izza da kuma nuna gashi nan kamar irin kai wulaƙantacce, amshi ɗauki. Huska haɗe, ba wani alamun sakin huska. To ana so in ma bayarwar za ka yi, ka bayar kana fara'a kamar kai ne ake ba. Shi ne wannan mai hikima ke cewa. Haka in kuna auna za ku ga anya kuwa akwai wanda zai fita masallacin nan. Ku yi haƙuri, duk za mu fita. Walau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Yace da a hannunsa ba abin da ya rage sai ransa, to ba zai hana ya miƙa maka ba. Don haka kai da za ka roƙe shi ka ji tsoron Allah, ka san ko ran shi ne miƙa masa. Saboda haka in a hannun shi ba abin da ya rage sai ransa, lajada bihi, zai miƙa maka ne. Saboda haka kai da za ka roƙe shi, falyattaqillaha sa'ilu, shi mai roƙo ya ji tsoron Allah. Dan mutumin da ka san duk inda na tambaye shi ba zai abin gaba, sai ka ɗan ji nauyi kai kuma. Huwa al-bahru min ayyin nawahi ataitahu, ya ce shi kogi ne, teku ne wajen bayarwa, duk kuma ɓangaren da ka hito. Teku akwai ta ɓangaren da za ka fito ta ce maka a ba za a baka ruwa ba. To kuma in an ce ma mutum teku, yana badawa baya tsoron ƙarewa, kuma bayarwa mai iya ibarka ba tare da tankwashewa ba. Saboda haka falujjatuhul ma'rufu wal barru sahilu wal birru sahilu. Saboda haka zurfin shi kyautatawa, sannan kyawun ɗabi'un shine gaɓarsa. Saboda haka kana isa, ka isa ga abin nemanka. Yaya Malam Bala, ya kamata a tsaya saura fakara ɗaya komi ya ƙare. Minti 2, minti 6, to ma iya ida sawa sai a kyala tambayoyi in ba su. Wakala Imamu Ahmad: husnul khuluqi Allah taghdaba wa la tahtadda. Kyawun hali kakka zama mai hushi, sannan kada ka zama mai kaifi wajejen mu'amala. Wa anhu annahu qala: husnul khuluqi an tahtamila ma yakunu minan nas. Har yanzu Imamu Ahmad ya ce kyawun hali ka daure ɗabi'un mutane, ba wai kana mu'amala da mala'iku ba. Kamar akwai wani abu da yake touch. Don haka kamar ba kana mu'amala da mala'iku ba ne ba, bare ka ce kana son kowa ya zama 100%. To amma can baya ya ce kada ka zama mai hushi. Huɗubata ta yau shine hushi kala biyu ne: akwai hushi na kirki, akwai hushi na asha. Wanda ma'aiki ya ce mala gabab yana hana mummunan hushi ne. Malamai suka ce hushi da za ka yi domin kanka shine hushi da ake cewa kakka yi, amma hushi don zatin Allah, to akwai hadisai barkatai da manzan Allah ya hushi. Yanzu ma na ba ku ɗaya na Ibn Lutubiyya. Hakanan na ba ku, hakanan akwai hadisin Nana Aisha na Al-Makhzumiyya, matar da ta yi sata, abu ya damu Ƙuraishu, 'yar manya ce, aka zo yi ma ma'aiki kamun kafa ko zai ɗan ɗaga a ɗan biya abin da ta sata, magana ta wuce. Ya daka tsawa, ya nuna ɓacin rai, ya yi hushi, ya ce: "A tashfa'u fi haddin min hududillah? Wallahi law anna Fatimata bint Muhammadin sarqat laqata'tu yadaha." Ko Fatima ta yi sata sai na yanke hannunta. Yasa wani mai hikima yake cewa: Idan idza lil islami wal imani wal Hurumati lam taghdab fa akhbirni mata taghdab. Idan an taɓa ƙur'ani, an taɓa manzon Allah, an taɓa musulunci, ba kai hushi ba, gaya min yaushe za ka yi hushi, me zai fusata ka? Wani ya fi kowa ta da hankali idan an ce miya bata ji gishiri ba, amma dan an taɓa musulunci ko a jikin shi, hayaniyar shi a ce baka gaji gidan ba, ta kuɗin shi sai sun ƙare don ya nuna ma wanda ke wannan magana ƙarshen shi. Don haka hushi, ‘yan uwa, hushin ƙoƙarin nuna ka'isa shine shari'a ba ta so. Hushin amma ba daidai ba sai an san an taɓa ka shine shari'a ba ta so. Alaihi salam baya hushi dan kansa, amma li zatillahi ba sauƙi. In yi hushi game da Allah to ba a iya tarbashi. Mun gane hushi? Dan haka nan yake cewa Imamu Ahmad ya ce kyawun hali shine kakka zama mai hushi, amma kakka yadda a taɓa Allah kan ƙi nuna hushinka. Wakala Ishaq bin Rahawai huwa bastul wajhi, shi ma kamar wancan, wa Allah taghdaba, kuma kakkai hushi. Wa nahwi dhalika qala Muhammad bin Nasr. Wa qala ba'd ahli al-ilm husnul khuluqi kazmul ghaiz lillah, cewa ka tauna hushinka amma fa dan Allah. Akwai na mujamala, to kayi dan Allah. Kazmul ghaizi shine an ɓata mare, ka ga dama ka yi abin da ka ga dama, amma sai ka daure saboda Allah. An ce ko a jarumai kai na musamman ne. Wani za ka iya ƙuli-ƙulin kubura da shi, amma sai dai ka yi fara'a ka ce magana ta wuce, tare da ka fi ƙarfin shi ta ko'ina. Amma kaka ɗauka cewa wai irin wanda ka ga ya fi ƙarfinka kana motsawa zai maka faɗaya, sai ka ce ai ni mai haƙuri ne. Dole ta sa nan kai haƙuri, amma haƙurin da ake nufi babu wani wanda ya sa kai haƙuri sai Allah. Inda ka so yin wani abu ka cancanta kai. Ku diba sadda aka kamo asara a fatuhu Makka, aka zo da Ƙuraishu, ku ne kuka sa raƙumi 100 duk wanda ya kawo kaina, ku kuka kashe min sahabbai, ku kuka yi masu azaba, ku kuka hana mu sakat har muka bari muka tafi Madina. To yau ga mu mun dawo masu milki. Don haka ya ahla Makkata ma tadruna anni fa'ilun bikum, me kuke jin zan maku? Gaba ɗaya suka ce ai kai ba mara kirki ba ne irinmu. Ya ce to idhabu fa antum tulaqa, ku tafi din na yafe ma kowa. Kun ga yanzu yana da fawa, in ya ce a mai da su garin biɗis to za a yi, amma ya ce din na yafe. To wannan shine kazmul ghaizi lillah, ka ɓoye hushinka dan Allah a sadda kake da ikon ɗaukar fansa, amma ba sadda aka fi ƙarfinka ba. Muna tare. Wa izharu talaqa wal Bishr, da sakin huska da fara'a da walwala. Amma akramakallahu ya ce illa lil mubtadi' wal fajir, sai dai banda ɗan bida'a da fajiri, kakka sakan masu huska, saboda su komi na Allah ma suna ganin bai isa ba, to kai ta ina za ka sakan masu huska? Da dama wani abun da ake saki a social media fashewa da kuka ya kamata mu yi, amma wai sai ka same mu muke kyalkyata dariya. An yi ma Allah isgilanci, an soki sunnan manzan Allah, amma an cillo ta tana ta samun liking da comment naka. Wannan zai sa gobe ya ga cewa wannan ya fi kawo followers ya ƙara yi. Shi yasa Mutawallar Sha'arawi yake cewa kafin ya rasu, ya ce ko ba za ka iya kau da ɓarna ba, ka a same ka cikin masu taɓa mata hannu. Kun gane taɓi? Shine kamar following, kamar liking da ake dangwala ma mutum a yanzu. Ka ba da support ne na wannan ɓarnai. Saboda haka dole ka nuna ƙyamarka ga fajiri, ƙyamarka ga mubtadi'i. Ya ce ban da su, amma ka sakan ma kowa huska, ai ta walwala, ai ta raha, amma ɗan iska kada ya ga ƙofa a huskarka. Wal afu an zalina illa ta'diban, Hakanan wanda ka lura ƙafar shi ce ta zame ya yi ma ba daidai ba, ka yi haƙuri, sai dai in ka so ne ka ladabtar da shi don gobe ya kiyaye. Kun san zalla, akwai bawan Allah da ya ce ma yaron shi, "Je ka kawo min ruwan shayi mai zafi tafasashe." Kun dai san shayi, ku tambayi masu shayi ku sha labari. Tafasashe da zuwa sai irin shimfiɗa sai ta harɗa ƙafar shi, sai ya antaya masa shayin maimakon miƙa masa, ya ɓata mashi kaya, ya ƙona masa jiki. A daidai lokacin da shi da ya wannan abun bawa ne, za a iya yiwuwa yanzu nan a yi meat pie da shi. Amma kun san me ya samu sakamakon wannan kuskuren? Sai ya ce, "Kakka ji komai a ranka, ɗauki ni ne na yi maka haka, don haka na yafe ma." Da ya ga ƙofa sai ya ce, "To ai da Allah ya ce kazimin al-gaiza, ya ce wal afina anin nasi, ka yafe, to wallahu yuhibbul muhsinin, ka rage ɗaya a aya." Sai ya ce, "Tafi, na ‘yanta ka, daga yau ba sauran bauta." Kuskure aka masa, amma me ya biyo baya? Sai aka samu daraja ta ƙoli. Mu kuwa yau za ka ce ka ma mutu kawai, zaɓi irin mutuwar da za ka yi, don ma sunan ka marigayi. Saboda haka ka yafe ma wanda ka lura kuskure ne ya sa ya yi ma abu, sai dai in dan ka ladabtar da shi gobe kada ya ƙara, musamman yara. Akwai hadisin da ma'aiki yake cewa da za ka aje kofi na glass sai yaro ya fasa ma, ya ce kofin nan yana da ajali kamar yadda ɗan adam ke da ajali, in ajalin kofin nan bai zo ba, ba zai fasa ba. Don haka kada ka ce wannan ne dalili, sai dai don nuna masa gobe kada ka maimaita, nuna masa kayi kuskure kuma ba laifi ka ladabtar da shi based on wannan. Hasali ma yaro ƙarami ba a masa komi sai an nuna abin da ya yi kuma don wannan ne aka masa kaza. Amma ku ji ba yadda wasu masu koyarwa suke yi, kamar cewa aka yi ma mala'ika ne an aiko ka kai masa dukan kawo wuƙa, har kana nishi, kana numfashi, kana fuffuka, ka doka, ka doka, ka gaji, sai da ka huta ka taso ka ƙara. Kaga wannan ta ina zai fahimce ka akan cewa tarbiyya kake bashi? Wa iqamati haddin wa kaffil adha. Haka za ka iya punishing a wajen haddi, wane yayi kaza, kai ma ka masa gwargwadon yadda ya yi ma wani haka ba. Wa kaffil adha an kulli muslimin. Haka hali na ƙwarai kame cutarwa ko cutarwa ga kowane musulmi. Kun ga hatta ka yi kaki, in ka san musulmi na kusa da kai za su cutu, ba za ka tofar ba, kakin ma ba za ka yi ba, sai ka tafi inda ba su. Ba za ka yiwu ba ya zamanto wani abu da dai ka san waninka zai cutu. Au ma'ahid illa taghyiri munkar, ya ce ko kuma wanda ya zamanto mu'ahid, shi ma mu'ahid shine wanda ba a rigima da shi amma ba musulmi ba. Illa taghyiri munkar, sai dai ba laifi ka nuna ɓacin ranka dan a canza barna. Au akhdhi bi mazlamatil mazlumi min ghairi ta'addud, ko kuma ka ƙwaci haƙƙin wanda aka zalunta ko shi kaka wuce iyaka daga azzalimi, nan a ga munin halinka wajen wannan abu. Kai ka zalunci shi, wallahi ba zan sassauta ba a magana, ba kuma zan kalli alaƙata da kai ba, kai ne azzalimi. Ya ce, "O, kaga wani ba haka na san shi da hali ba." A nan ka yi daidai, domin so kake ka nuna masa kuskurensa da kuma nuna abin da ya bai daidai ba. Don haka ya san ka da hali na ƙwarai, amma radda ya taɓa ba daidai ba, ka nuna ni alaƙata da kai bata kai ta imma wannan rufa-rufan ba. Wa fi Musnad Imam Ahmad min hadisi Mu'adh bin Anas al-Juhani an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: afdalul fada'il an tasila man qata'aka. Mafificin falala shine wanda ya ƙyale ka kai ka damu da shi, wanda ya daina alaƙa da kai kai ka neme shi ku kulla.
Wa tuti man haramaka, wanda ya hana ka kai ka bashi. Wa tasfah amman shatamaka, ka yafe ma wanda ya banka ma zagi, ya ɗuɗɗura ma zagi, sai ka yafe masa. Wa kharaja al-hakim min hadisi Uqbah bin Amir al-Juhani qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ya uqba ahli dunya wal akhirah. Uqba, in gaya ma mafi kyawun halin mutanen duniya da lahira, yace tasil man qata'aka, wanda ya yanke ka kai ka gano shi ka sadar da shi. Wa tuti man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Wa ta'fu amman zalamaka, kai ma wanda ya zalunce ka afwa. Wa kharaja Tabarani min hadisi Ali anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ala adulluka ala akramil akhlaqi ahli dunya wal akhirah? An tasila man qata'aka, ka sadar da wanda ya yanke ka. Wa tuti man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Wa ta'fu amman zalamaka, ka yafe ma wanda ya zalunce ka. To hadisi ya kammala bayan dadewa ana yi, yau muka iya samun zuwa ƙarshe. Duk wannan da yake bayyanawa yana ƙarƙashin wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, shine yake ta sharhi ya faɗaɗa mana a haka. Daga wannan ne mun kawo ƙarshen wannan hadisi, za mu tashi na gaban shi insha Allah a darasi na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya fi mana, kuskure Allah ya daidai Allah ya ba mu lada, kuskure ya fi mana. Malam Bala, shi kenan ko wani yake ɗaga?